To ku saurara ku ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wata magana wacce take da girma sosai. Ya ce wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata tsoka a jikin ɗan adam, tsoka ce guda ɗaya, amma wannan tsoka ita take control ɗin ɗan adam baki ɗayan shi. Ita wannan tsoka idan ta gyaru, to gangar jiki gaba ɗaya ta gyaru. Idan wannan tsoka ta ɓaci, to komai ya gama lalacewa, jiki gaba ɗaya ya lalace, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata tsoka ce wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciya idan ta gyaru, to jiki ya gyaru, saluhal jasad. Idan ta lalace, jiki ya lalace gaba ɗaya. Wannan ne dalilin da ya sa Islam ya ba zuciya muhimmanci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah baya kallon gangan jikinku, a ba wanda yake dubawa kenan ba. Allah baya kallon surarku, kai fari ne ko baki ko wankan tarwaɗa, in ma kai wankan kwaɗo ne ya rage naka. Amma mai Allah yake dubawa? Abinda Allah yake dubawa shine zuciyarku da ayyukanku. Ita kuma zuciya, sakamakon abin da ta kulla, nan ne ake samun aiki ya tafi. A wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yastaqimu imanul abd hatta yastaqima qalbuhu. Imanin bawa ba zai miƙe ƙyam ba sai idan zuciyarsa ta miƙe ƙyam. Ashe zuciya idan bata miƙe ba, imanin ma karkacewa yake yi. Idan ana so imani ya miƙe bai karkace ba, to sai an samu zuciya ta miƙe bata karkace ba. Allah ka miƙar da zuciyarmu domin imaninmu ya miƙe.
Amin.
Malamai sai suka ce zuciya ta kasu kashi biyu. Akwai zuciya rayayya, akwai zuciya lalatacciya. Waɗannan su ne zukata guda biyu da ake da su. Sai malamai suka ce ita zuciya rayayya ta kasu kashi shida. Ta kasu kashi nawa? Ta kasu kashi shida. Zuciya ta farko ita ake cewa alƙalbu salim. Alƙalbu salim, irin wannan zuciya ita ce irin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alƙur'ani mai girma ya ambace ta a cikin suratul Shu'ara, sai ya ce yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ya ce ranar tashin alƙiyama, yini na ƙiyama, rana ce da la yanfa'u malun wala banun. Dukiya ba ta amfani a wannan rana, ‘ya'ya ba su amfani a wannan rana. Saɓanin duniya, duniya dukiya na amfani ko ba ta amfani? Tana amfani. Kana iya aikata laifi a cikin gari ya mai a kama ka a kulle. Idan akwai kuɗi a gidanku, aka jajibo kuɗin nan aka zo da su aka zagaya, gobe sai a ganka kana yawo a cikin gari na rasa yadda aka yi. Da za a kama ka a Najeriya ka aikata laifi, Idan akwai kuɗi ana iya yin amfani da su a karɓo ka. A ina ake yin wannan? A nan duniya. Bihi yasunu man hawatuhu surratu walau tafanat aw tawanat itratu wa badru timmin anzalathu badratu wa kam mustashidin tatalazza jamratu asarra najwahu fanalat shirratu. Shehu Malami Hariri ya ce walau la tuqa la qultu jallat qudratu. Kuɗi kenan, saifa, naira, dala. In dai jakarka na cike an gama. Wa kan mustashidin ta talazza jamratuhu, za ka iya yin laifi, bidiyo da yan sanda ya kama ka, ya ce in duk garin nan kana da gata sai ka kwana a kulle. Wanda jakartar nake cike da kuɗi da zai zo a sarar na juwahu ya ce ranka daɗe mu shiga daga cikin mu gana. Idan suka shiga suka gana, idan DPO ya fito sai ka ga fadalar shiratuhu, wannan jijiyar wanda za ta tashi sai ka ga ta koma ta kwanta ka rasa yadda aka yi. Ya ce yaro ya sunanka? Ka ce na ta'ala. Ya ce Allah sarki, ina ka samu suna mai daɗi haka? Ya ce ai da ban fahimci abin ba, ashe asalin ka yaro ne mai hankali, sai yanzu da aka shiga daga ciki aka bin bayani. Shi dan adam kullum bayani ake masa sai ya fahimta. Wannan abin da ya faru ba ya faru da accidentally. I now understand the true fact of the case. Da jumla ɗaya ta turanci ya gyara abu. A duniya ke wani ba a wannan a lahira. A nan duniya in ka shiga matsala, idan kana da 'ya'ya masu arziki ko masu mulki sai su cece ka. A lahira 'ya'ya ba su da amfani in ji Allah. Kamar an tambaya Allah to me ya saura? Dukiya ta kasa, 'ya'ya sun kasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba abin da ke tsayar da ɗan adam a lahira sai wanda ya zo wa Allah da kalbin salim, da lafiyayyen zuciya, kubutaccen zuciya, ita ce alƙalbu salim. Sai wanda ya zo wa Allah da irin wannan zuciya shi kaɗai ne zai kuɓuta. Allah ka azurta mu da kalbin salim.
Amin.
Me ake cewa kalbin salim? Malamai suka ce alƙalbu salim huwa alqalb alkhalis min ash-shirk wal khurafat wal inhirafat. Ita ce zuciya lafiyayya, ciwon shirka bai kama ta ba, ciwon bid'a bai kama ta ba, ciwon kulumboto bai kama ta ba. Zuciya lafiyayya da ta yi imani da Allah, ta yadda da Allah, ta dogara da Allah, ba ruwanta da boka, ba ruwanta da malamin duba, ba ruwanta da malamin tsubbu, ba ruwanta da malam gobe da nisa, ba ruwanta da laya, ba ruwanta da guru, ba ruwanta da karhu, ba ruwanta da daga, ba ruwanta da kaskaifi, ba ruwanta da daushe tsini, ba ruwanta da baru uwa uba, ba ruwanta da baduhu, ba ruwanta da layar bata, ba ruwanta da daushe tsini, ba ruwanta da yasin mai majaujawa, ba ruwanta da yasin mai hayaki, ba ruwanta da yasin mai garwashi, ba ya ishe. Wani ce kan yin izala da karambani, wai mutum ya ce wai Allah ya riƙe, Allah kaɗai. Baka san wa ake cewa Allah ba. Da ka san waye Allah da baka ce Allah kaɗai ba. Eh, Allah kaɗai ɗin ya isa. Wallahi in kana son kuɓuta a lahira da ke Allah, dogara ga Allah. Boka ƙarya ne, ba abin da zai yi maka. Malamin tsubbu ƙarya ne, ba abin da zai yi maka. Ba wani maye da zai iya cinye ka, ƙarya yake shi ma mayan, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Ai ko ranar maye ya ga tsiya.
Wallahi muka yi musu wa'azin tuƙin tsaye, fa daddama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Na ce in akwai maye a gari, in bai cinye ni kamin safe ba, Allah ya tsine masa albarka. Bayan mun koma masauki, a shewa shugabannin ƙungiya ma sun tsore ta. Ana gafarta malam, magana nan da kai ɗazu fa ni har na manta. Mu ba babba ce a nan. Na ce wace magana? Magana maye ɗin nan. Na ce Allah sarki, kuwa nan babba ce sai ƙwarai. Mu a nan akwai wanda ya ce 99. Na ce ga ni ga ana rama 101. Na kwana ina harba matsiya ta ayatul kursi. Ko ba abin da ya faru. Ka ga mu nan gani nan bari nan da yadda Allah. In ga jona ya sa abu ya same mu, kaddara ce daga Ubangiji. Kar ka taɓa tunanin akwai wani kulumboton shi. Da da gaske ne suna da wani kulumboto, da yanzu an shafe sunan daga tarihi a duniya. Amma suna nan sai dai za mu shigo gari sai to kowa ya bar gari. Just a zero behind a decimal point. Kalbin salim shi da irin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun yana kishin gida a jikin ɗakin Ka'aba, manzo Allah ya ce ina tsakanin mai barci da farke, sai na ji ana cewa ahadu salasati, wannan ɗaya cikin waɗannan guda uku shine. Ashe mala'iku ne suka zo suka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ciro zuciyarsa, suka zo da wata buta ta zinari da ruwan alkausara daga aljanna. Da wannan ruwan suka wanke wannan zuciya, aka cire ruwan shedan, aka wanke ta tas, sannan aka maida wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce sun mahushiya imanan wa hikima. Bayan an tsaga zuciyar, an cire rabon shedan, an wanke ta, kuma sai aka cika ta da imani da hikima, sannan aka maida masa. Shi yasa banda Allah ba wanda manzon Allah yake shakka. Allah ya riƙe. Wannan ne dalilin da yasa a yaƙin Hunayn an watse sai sahabbai yan kaɗan, sojojin Rumawa 4,000 ke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman su su kashe shi, amma bai ɓuya ba, tsakiyar su ya fito ya ce ina masu neman Muhammadu, ga Muhammadu, ana nabiyyu la kadhib, anannu Abdul Muttalib. Manzo Allah ya ce ni ne annabi, kuma annabin original, not photostat copy. Ni ne Muhammadu dan Abdul Muttalib. Wannan zuciya mai ikilasi, wannan zuciya da ba shirka a ciki, wannan zuciya da ba riya a ciki, wannan zuciya da ba wani kulumboto a ciki, sai imani da hasken Ubangiji. Irin wannan zuciya ke cewa alƙalbu salim. Mai irin wannan zuciya shi yake fara kuɓuta a ranar tashin alƙiyama. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Zuciya ta biyu ita ce alƙalbul munib. Alƙalbul munib. Ƙur'ani mai girma ya ambace ta a suratul Qaf, ya ce wa uzlifatil jannatu.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Aha.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Wane ne?
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Sai aka ce musu me?
ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce wa uzlifatil janna, an matso da aljanna in ji Ubangiji, an kusanto da ita ga suwa? Lil muttaqina, ga muttaqai masu tsoron Allah, masu takawa da suka kiyaye dokokin Allah. Allahumma ja'alna minhum. Ba wasu aka ce su shirya su je inda aljanna take ba, aljanna ce aka matso da ita kusa da su. Wannan gata ya kai gata a wajen Allah.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Allah ya ce gaira ba'id, ba nesa da su take ba. Aljannar an kawo ta dab dab da dab dab da su, inji Ubangiji.
Allahu akbar.
Idan aka kawo aljannar kusa da su, sai Allah ya musu wata magana, sai ya ce haza ma tu aduna, wannan shine abin da aka yi muku alƙawarinsa a duniya. An ce in kun bi Allah, Allah zai ba ku aljanna. Ahlus sunna malamai sun ce muku in kun bi Allah ne Allah zai ba ku a lahira?
Aljanna.
Aljanna. In kun taimaki marayu ne Allah zai ba ku a lahira?
Aljanna.
Aljanna. In kun taimaki da'awa ne Allah zai ba ku a lahira?
Aljanna.
Aljanna. In kun tsaya kun yi sallah bisa ka'ida ne Allah zai ba ku a lahira? Aljanna. To ga aljannar an kawo ta kusa da ku. Haza ma tu adun, wannan shine abin da ake muku alƙawarin shi. Wa ake wa alƙawari? Allah ya ce li kulli awwab, ga dukkan mai yawan komawa zuwa ga Ubangiji, Hafiz, mai kiyaye dokokin Allah. Kamar an tambayi Allah, wai wane ne wannan mutumin? Sai Allah ce man khashiyar Rahman bil ghaib, shi ne wanda ya ji tsoron Allah mai rahama a ɓoye. Ga dama ya samu da zai yi zina, kyakkyawar yarinya ta ba da haɗin kai, ɗakin bai tsoron wani zai faɗo, duk dama ta gama shiga, ba abin da yake shakka ko fargaba. Amma sai ya tuna da girman Allah, ya ce Allah yana kallo na, ba zan yi ba. Irin yadda Annabi Yusuf ya, Annabi Yusuf alaihi salam, ku kalla, matashi ne, ana magana yana da shekara 30 da wani abu, cikakken matashi, bai da mata. Da mai mata da goro a fi sha'awa? Goro. Bai da mata. Abu na uku, matar da take so ya yi zina da ita matar prime minister ne. Kuma kun sani manya-manyan nan su suke aure kyawawan 'yan matan, ku talakawa a bar muku ba yabo ba fallasa. Ƙarya nake? Yanzu baka da sisi, wata yarinya in ganta ma za ka fara tayawa. Kai kanka wata yarinya kalle ta kace cabbi, billahi lazi, sai ka ce ita ta kanta. To daga nan kai kuma sai ka ta kanka. Kai kanka ba za ka fara mata magana. Ka san ba layin ka ba ne. In ka ɗan kiwo ya kai hotuna sai na awara, to kai ma ka ga ha inda za ka latsa. Sai ka fara ta sallama yaya yake ciki. Me yasa can baka yi magana ba? Kenan daga sanda aka ce maka matar prime minister ce, baka da buƙatar a ce maka kyakkyawa ce. Abu na gaba, daga sanda ake ce maka matar prime minister ce, baka da buƙata a gaya maka tana cin abinci mai kyau, saboda haka fatar jikin da ta yi kyau, ta yi bulbul dumul dumul, ta ɗan dire, ta ɗan baje. Daga sanda aka ce maka matar prime minister ce, baka da buƙatar a ce maka ta sa kaya masu tsada, baka da buƙatar a ce maka ta fesa turare mai tsada, baka da buƙatar a ce maka ta sa sarƙa ta zinari, baka da buƙatar a ce maka ta sa zobe na zinari, baka da buƙatar a ce ta sa maka takalmi mai tsada. Daga class ɗinta za ka iya gane wace irin mata ce. Sannan kuma a cikin gidan sarauta, inda daga nan zuwa nan baka yi saka motsa ba sai an baka izini, saboda haka ba tsoro ko fargaban wani zai faɗo musu, babu wannan. Sannan abu na gaba, uwar ɗakin sa ce, in ya ƙi biya mata buƙata ya kamata ya ji tsoron kar ta masa wani kulle-kulle daga baya ta kawo mashi matsala, ko saboda wannan ma ya kamata ya mata biyayya. Malamai suka ce duk sharɗin da ya kamata ya bata haɗin kai babu wanda bai cika ba. Ta sha ado, tana kallon sa ta ce, Yusuf, Allah kana da halitta mai kyau. Ya ce ba ƙoƙari na ba ne, Allah ne halicce ni haka. In halitta ta ta burge ki, to ki ji tsoron Allah da ya halitta. Yusuf, ka daga kai kalle ni mana, ya san da kansa kasa bai iya kallanta. Ya ce ina jin tsoron kada in kalle ki A lahira Allah ya tare ne makaho. Ta matso kusa da shi, ya ja baya. Ta ce, ya kai Yusuf, ya ina matsowa kusa da kai, ya Yusuf masoyina, kai kuma kana ja da baya? Ya ce, na ja baya ne domin in matsa kusa da Ubangiji na. Man khashiyar Rahman bil ghaib. Duk dama ka samu ta ka saba wa Allah, ka ki saba wa Allah, ba mai gani ka ce to ai Allah yana gani na. A ofis ga kuɗi an kawo maka da cin hanci da rashawa, maƙudan kuɗi, ba a kawo za a tura maka ba balle a ce akwai rekod, ba receipt za a ce ka rubuta ba, ƙunshi ne kawai ka karɓa, ka yadda a saba wa doka. Dokar da kuma ba ta babanka ba ce, ta ƙasa ce. Ka ce a'a, dan da tsara dokar nan ake biya na albashi na na halal, duk da ƙanƙantarsa Allah ya masa albarka, wannan kuɗin na haramun ba zan karɓa ba. Shine man khashiyar Rahman bil ghaib. Sai Allah ya ce wa ja'a bi qalbin munib. Sannan ya zo wa Allah da zuciya munib. Me ake cewa zuciya munib, alqalbul munib? Malamai suka ce huwal qalbu ad-da'im ruju' ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce zuciya wacce koyaushe take komawa zuwa ga Ubangiji. Mai zuciyar duk abin da ya taso, abin da zuciyar za ta fara tuno masa Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ya faru zai aikata, kamin ya aikata, abin da zuciyar za ta fara tuno masa Allah fa yana kallon sa. Nawa ne suke da irin wannan zuciyar cikin al'umma? Akwai wanda ba ma zuciyar ba, wallahi ko wa'azi ka masa sai dai a hankali. Akwai wanda ko fira kuke mai su ku yi magana mutuwa, da kun zo kuna fira kace Allah sarki, wata rana fa haka mun mutu an samu a cikin kabari, sai ce sauraron ɗan asabe, matsalar ka kenan, baka da daɗin fira. Sai mutane suna zaune lafiya ana cikin nishaɗi, ka je ka mutane magana mutuwa. Na ya da magana mutuwa na zaune lafiya. Sai yanzu yana da kalbin munib. Yana da zuciya mai koma zuwa ga Allah. Malamai suka ce irin wannan zuciyar ita ce zuciyar Annabi Ibrahim, Ibrahim Khalilur Rahman. Irin wannan ce zuciyarsa. Ya za ka shiga da wannan? Ana je ka suratu Hudu, falamma zahaba an Ibrahim ar-raw wa ja'athu
فلما إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Sai Allah ya ce
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw. Mala'iku sun kawo Annabi Ibrahim ziyara a gidansa, amma mala'iku target ɗinsu ba zuwa gidan Annabi Ibrahim ba ne, za su je su halakar da mutanen Annabi Lut ne. Sai Allah ya ce su fara branch ta gidan Annabi Ibrahim. Saboda haka suka biyo gidan shi. Annabi Ibrahim ya ga baki masu mutunci masu daraja, ya tarbe su da farin ciki. Yana shiga cikin gida, akwai wani ɗan maraƙi da yake da shi, yasa aka yanka musu ɗan maraƙin saboda girmama baƙo. Wani nama aka gasa, wani aka soya, wani aka dafa. Ashe mala'iku ne ba sa cin abinci. Ko mala'iku na cin abinci? Ba uwa da uba ga mala'ika, ba su ci ba sa sha ko ɗaya. Babu wanda ya san adadi na su banda jalla gwanin sarki ɗaya. Idan ka kawo baƙo abinci, baƙon ya ƙi ci, dole za ka shiga damuwa. Wanda ya sa Annabi Ibrahim ya shiga damuwa, ya fara jin tsoro, to su irin baƙi ne wa'annan. Ƙarshe baƙi suka yi masa bayanin cewa ba mutane ba ne, su mala'iku ne, kuma za su je su halakar da mutanen garin Annabi Ludu. Sun biyo ta nan ne su yi masa bishara cewa matarsa za ta haihu. To Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw, yayin da wannan damuwa da wannan tsoro ya fita daga zuciyar Annabi Ibrahim, wa ja'al bushra, Ga kuma albishir an masa akan cewa matarsa za ta haihu, zai samu karuwa har da yawan shekarunsa, har da yawan shekarun matar. Allah ya ce yujadilu na fi qaumi Lut, sai kuma zo yana jayayya da mu akan mutanen Annabi Lut. Za ku je ku halakar da mutanen garin Annabi Lut? Mala'iku suka ce za mu je mu halakar da su. Yace ban gane ba, ba ku san Lut yana cikin garin ba kuma shi mai imani ne? In kuka je kuka haɗa da shi ba? Suka ce a'a, Allah ya umarce mu cewa mu kuɓutar da shi, a tsallakar da shi da mutanen iyalan gidansa, kada a halakar da su da masu imani. Sai ga Annabi Ibrahim yana ta jayayya da su akan me? Akan maganar mutanen Annabi Lut. Sai Allah ya ce inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim la halimun, mai haƙuri ne in ji Allah. Annabi Ibrahim mai menene? Mai haƙuri ne. Abinda ake cewa hilmu shine haƙuri da ya samu asali daga dattako. Ba za ka iya ramawa ba, ba za ka iya ɗaukar mataki ba. Wanda ya maka laifin kana iya yin maganin shi, amma kuma saboda karamci da dattako ka haƙura ka ƙyale shi. Ba wani haƙuri ne na rungumar kaddara ba. An gane wannan? Mutum ne ya dunguri goshinka, ka daga kai ka ga wane ne, kaga sai da kai haka kafin ka kalli ƙarshen sa. Kaga wannan in kace za ka rama, in ya naushe ka sai karya ma gadon baya. Ka ce to shi kenan ba matsala, ai ni dama an san mai haƙuri da zai haƙuri. Wannan haƙurin da Allah aka yi shi ba da Allah aka yi shi. To shi Annabi Ibrahim Allah ya ce la halim, mai haƙuri ne, sannan awwahun, very compassionate, mutum ne mai tausayi in ji Allah. Ku kalli wasu siffofi na karamci, ga haƙuri sannan ga mai ga tausayi. Allah ya ce munib, sannan mai yawan komawa zuwa ga Ubangiji ne. Ashe kun ga wannan kalbul munib, Allah ya ce inna Ibrahim la halimun Allahu munib. Irin wannan zuciya da Allah ya ambata ita ce irin zuciyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ka azurta mu da irin wannan zuciya.
Amin.
Sai zuciya ta uku, ita ake cewa alqalbul wajal. Alqalbul wajal. Me ake cewa alqalbul wajal? Wanda ke da irin wannan zuciya shine wanda in an karanta masa Qur'ani sai ya ƙara imani, in an ambata masa Ubangiji sai ya ƙara imani. Idan ya zo wajen wa'azi, aka yi wa'azi, ya ji wa'azi, wa'azi ya ratsa shi, sai kaga ya canja, sai kaga imaninsa ya ƙaru, sai kaga ibadarsa ta ƙaru, sai kaga zumuncinsa ya ƙaru, sai kaga biyayyarsa ga iyaye ta ƙaru, sai kaga tarbiyyar 'ya'yansa ta ƙaru, haƙurinsa ya ƙaru, sai kaga imaninsa ya ƙaru saboda kyawawan ayyukansa sun ƙaru. Wa'azi yana canja shi, yana mai da shi mutumin kirki. In an ambaci Allah yakan ji tsoron Allah ya gyara. In ya ji wa'azi yakan yi kuka ya zubar da hawaye, ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Mai irin wannan zuciya ita ke cewa alƙalbul wajan. Ana rama je ka suratul Anfali, innamal mu'minuna allazina
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sai Allah ya ce
أولئك هم المؤمنون
haqqan.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Je ka suratul mu'minun allazina yu'tuna ma atau.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Irin wannan zuciya ta ake cewa alƙalbul wajan. Ba ka zama cikakken mai imani sai kana da irin wannan zuciya. Allah ya ce innamal mu'minuna, abun sani kawai masu imani su ne allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum.
Idan aka ambaci Allah, aka karanta Qur'ani, aka karanta ayoyin Qur'ani, wallahi zuciyarsu sai ta cika da tsoron Allah. Shine wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, aka karanta musu alqur'ani mai girma, ayoyin da aka karanta zadatuhum imana, sai ta kara musu imani in ji Allah. Kenan musulmi ana so wa'azi ya rinka kara maka imani. A wa'azi shekaran jiya, a yi jiya, a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi gata, a yi citta, a yi kimba, a yi masoro, a yi tazargade, kana nan a kaikashe baka canza ba, ka shiga bala'i. Wallahi kana cikin musiba. Ba girin girin ba, taimai. Mutanen Yamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku kalli bayin Allah, an musu wa'azi, an tuna musu Allah, an ce su taimaka wa marayu, a taimaka wa da'awa, semina ta malamai, a taimaka wa Sunna TV. Sai ga bayin Allah suna cire dukiyarsu suna bayarwa. Me yasa suka cire dukiyarsu suka bayar? Wallahi imani, imani, imanin su ya ƙaru. Jiya bayan mun tashi daga wa'azi, wani bawan Allah ya kai mana ziyara a masauki, ya ce malam, da muna bacci ka farkar da mu daga bacci, harkar marayu na in Allah ya yarda da mu za a yi. Wannan shine alamun imaninka ya ƙaru. Wannan shine yake nuna an ci nasarar wa'azi. In ba ka ba sai wa'azi ya zama wa'azin mai bunsuru. Kun san wa'azin mai bunsuru? Ko wani mai kuɗi ne baya fidda zakka. Ƴaƴan sun yi sun yi. Gashi tsohon mai kuɗi amma yake ba da zakka. Ranar sai suka ji wani bakon malami mai wa'azi yana wa'azi akan zakka. Wa'azi mai zafi, suka ce to alhamdulillah, Allah ya warware matsalar mu. Mu gayyato malamin ne ya zo ya mana wa'azi a ƙofar gidanmu, baba yana zaune. Ƙarshe aka zo aka gaya wa malam buƙatar da ake da ita. Malam ya ce to aikin addini ga duk irin ta so sai a je a yi. Yanzu an shirya wa'azi a ƙofar gidan Alhaji. Malam ya zo duk wata aya da ta magana akan zakka da hadisin da za a azabtar da wanda bai fidda zakka ba, babu wacce bai ja ba a ranar. Alhaji yana zaune ya kura wa malam ido. Can sai aka Alhaji ya fara kuka. Yara suka ce masha Allah, wa'azi ya ratsa Alhaji. In Allah daga gobe kan zakka za a fara ido. Alhaji yana kuka har yana shaƙewa. A miƙo masa wannan hankici ya jike sharkar da hawaye, a ɗauko masa wani. To yanzu an gama wa'azi an tashi. Washe gari da safe yara suka zo wajen mahaifinsu. Suka ce kai baba, an yi wa'azi jiya. Ya ce haka ne ko? Yara suka fara kallon juna. Ba mu gane haka ne ba. Don ya ce kai ai baba, jiya na ga wa'azi ya ratsa ka har kuka kake. Ya ce to in gaya muku gaskiya? Suka ce, ya ce wallahi ba wa'azin ne ya sa ni kuka ba. Ba wa'azin ne ya sa kuka ba. Ya ce wallahi ni ba na ji ma me wa'azin yake faɗa. To me ɗauki hankalin kake kuka? Ya ce wallahi da na ƙura wa malamin nan ido sai na ga gemunsa ya yi kama da gemun wani bunsuru na da ya ɓata. Ya ce da bunsurun nan ya ɓata na yi baƙin ciki har na manta, malamin nan ya zo ya ƙara tuno min da bunsurun nan. Damuwa ta ƙara dawo na ji ƙirji na kamar zai fashe, shi ne na fara kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zala wa'azi ya shiga? Wa'azi bai shiga ba. Wa'azi mai busuru kenan. Allah ka tsare mu da wa'azin mai busuru. Wani dan uwa zai aure, aka ce ka auro malama. Shi ne ya samu wata malama har karantarwa tana iya auro. Ran da rigima ta haɗa su da ita, ta ɗau zafi tana masa bala'i. To tun da malama ce sai malam sai ga abin da ya kamata a yi ja mata aya. Sai ya jawo mata aya, ya ce ki ji tsoron Allah. Allah yana faɗa a Ƙur'ani mai girma, sai karanto aya. Zai fassara ta ce dakata dakata, kar ka fassara. Sai ta fassara masa aya kamar yadda Ibnu Kasir ya fassara aya. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce yar uwa daidai kika fassara.
Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba, me kuma za ka ci? Yanzu da sanar alƙalbul wajen, alƙalbul wajen, duk sanda aka karanta maka ƙur'ani, ƙur'anin ya sa maka tsoron Allah. Duk sanda aka yi maka wa'azi, wa'azin ya sa maka tsoron Allah. Shine wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalu. Allah ya ce kuma irin waɗannan mutane ga ubangijinsu kaɗai suka dogara. Allahumma ja'alna minal mutawakkilina alayk.
آمين.
Allah ka sanya mu cikin masu dogara da kai. A waccan ayar Allah ya ambace wasu mutane da Allah ya yabo a kansu. Wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. An musu wa'azi su sadaka, sun kawo dukiyarsu sun bayar, amma kuma zuciyarsu tana cike da tsoron Allah. Sadaka suke yi, aikin ƙwarai suke yi, wannan bai sa zuciyarsu ta sakankance ba. Har yanzu zuciyar tana cike da tsoron Allah, saboda suna fatan Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba su sani ba. Kun ji masu imani. Yana ba da dukiyarsa kuma yana istighfari. Yana ba da dukiyarsa kuma yana roƙon Allah ya karɓa. Yana ba da dukiyarsa yana addu'a, yana kankan da kai ga Allah, yana Allah ka tausaya mun ka karɓa mu. Babu shakka wannan wa ya san wa ake cewa Ubangiji. Allah ka ba mu irin wannan zuciya.
آمين.
To ku saurara ku ci. Akwai zuciya ta huɗu. Akwai zuciya ta nawa? Akwai zuciya ta huɗu. Wace ce zuciya ta huɗu? Malamai suka ce ita ce kalbul mutma'inna. Akwai zuciya wacce take natsatsiya. Wacce ce zuciya mai natsatsiya? Ita ce zuciya mai yawan ambaton Ubangiji, zuciya mai yawan tuna Allah. Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum jakara.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Sai Allah ya ce da gaba.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina amanu, waɗanda suka imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatan suna samun natsuwa da ambatan Allah. Masu imani abin da ke sa zuciyarsu ta natsu, hankalinsu ya kwanta su samu natsuwa, shine ambatan Allah, ya ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah nan zukata suke samun natsuwa, in ji Allah madaukakin sarki. Kenan akwai wanda zuciyarsu kullum tana cikin tunanin Ubangiji, zuciyarsu tana cikin ambaton Allah, zuciyarsu tana cikin tuna Allah, tana ganin girman Allah. Dama ambaton Allah ana yi a tsaye, ana yi a zaune, ana yi a kwance, ana yi a baki, ana yi a cikin zuciya. Shi yasa ƙarshen suratul A'raf Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال، بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah madaukakin sarki ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, inji Allah madaukakin sarki. Zuciyar da ke ambaton Ubangiji ita ce kalbul mutma'in. Wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, a cikin zuciyarka ka ambaci Ubangijinka, ka zama mai ambatan Allah ya tuna Ubangiji a kowane lokaci. Allah ya ce tabarru'an, kana mai kankan da kai. Allah ya ce wa kifatan, a ɓoye, in ji Allah madaukakin sarki.
Wa dunal jahri min alqawl, ba tare da sai ka daga murya ba, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wala takun bil guduwi, da safe, wal asal, da maraice, wala takun min al gafirin, kar ka zama cikin rakkanannu waɗanda ba sa tuna Allah, ba sa ambatan Allah. Allama Ibn al-Qayyim ya ce idan Allah yana so ya taɓar da kai, ka zama marar rabo, kai yanzu Allah ya sallame ka daga fadarsa, to abin da zai fara yi sai ya ba shaidan nasara, shaidan ya shaƙe ka ba ka iya ambaton Allah. Daga sanda wannan ya faru da kai, to kai Ubangiji ya tabbatar da kalmar rashin rabo a kanka. Allah ka tsare mu da fadawa cikin wannan yanayi. Allah ibn Qayyim ya ce hujjar sa kan wannan, Allah ya ce istahwaza alaihim shaytan.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان.
Kai suka baro.
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Daga sanda shaytan ya ma ƙofar rago ya raba ka da ambatan Allah, to daga ranar ka zama dan jam'iyyar shaytan, ka zama dan fatin shaytan, ka zama dan ƙungiyar shaytan. Ƙungiyar shaytan ko ba sai an gaya maka inda zai kai ka ba. Inna ma yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Shi shaitan ya tattara 'yan ƙungiyarsa, zai kira su ne ya tattaro su domin ya tafi da su zuwa wutar sa'ira. Allah ka raba mu da shiga cikin wutar sa'ira. Ya ku Ahlus sunna, kar ku yadda ku yi wasa da zikiri da ambaton Allah. Da safe azkar na safe kar ka yi wasa da su. Duk gaggawa da kake yin kai sallah asuba, ka zauna kai azkar ka ambaci Allah. Kun karanta Hisnul Muslim da sauran littattafai sun kawo azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ake buƙata kai bayan sallar asuba. Bayan sallar la'asar ko bayan sallar magariba akwai azkarul masa. Duk saurin da kake ka samu lokacin da za ka yi wa'annan zikirorin. Wallahi idan kana yin zikiri da ambatan Allah, mala'iku in sun zo kusa da kai wani ƙanshi za su rinka ji yana tashi daga jikinka. Ba dan komai ba sai saboda ambatan Allah. In za ka ci abinci akwai zikiri da aka ce kai. In ka gama akwai zikiri da aka ce kai. Za ka sha ruwa akwai zikiri. Ka gama akwai zikiri. Za ka shiga gida akwai zikiri. Za ka fito akwai zikiri. Za ka kwanta akwai zikiri. Ka farka da safe akwai zikiri. Ka kasa bacci akwai zikiri. Za ka kulle ƙofa akwai zikiri. Za ka shiga banɗaki akwai zikiri. Za ka fito banɗaki akwai zikiri. Za ka sa riga akwai zikiri. Iska ta taso akwai zikiri. Hadari ya taso akwai zikiri. An fara ruwan sama akwai zikiri. An yi tsawa akwai zikiri. Ka yi hamma akwai zikiri. Ka yi atishawa akwai zikiri. Akwai ango da ya samu amarya suna zaune sai buga atishawa. Amarya tana jira ya ce alhamdulillah, shiru bai faɗa ba. To sai zuwa makaranta ita sai ya kasa daurewa ta ce yarhamukallah, shi kuma sai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Sauna kira mana shashasha. Amma da ba ko ne ko addu'a bai iya. Addu'a wannan bai iya. Wai ya ƙara rayuwarsa wajen neman kuɗi. Addu'a ba mu sayin da ake yi. Akwai alhaji da barayi suka shiga gidansa suna harba bindiga. Ya miƙo cewa matar gidan yake da yara, a yi addu'a, a yi addu'a Allah ƙare mu, ga su nan sun shigo, a yi addu'a. Mata suka kama addu'a, wannan na hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan na kullu yusibana illa ma kataba Allahu lana, suna ta yi. Aka ce to haka kai za ka yi addu'a. Ya ce to har da ni aka ce ai kai ma ka shiga cikin addu'a mana. Ya ce to attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Wai ya rasa Sai ka ba ta ya lillahi. To yana yi ƙoƙari haka ba, amma dai ai ba fafata ba. Kada ku yadda ku wasa da azkar. Yawancin musifin da ke fadawa kan al'umma, annabi ya karantar da zikirorin da za su iya tare maka su, amma muna da sakaci. Mata, kada ku yi wasa da azkar. Ƴaƴanku, kada ku yi wasa da azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rinka tofawa yara, wanda yake karantawa yana tofawa Alhassan da Alhussein jikokinsa, da safe ku tofa musu, da maraice ku tofa musu, in za su yi bacci ku musu addu'a. Mai gida in zai kwanta ku tuna mashi, ku ce ya za ka yi bacci ba ka karanta ayatul kursi ba, ya za ka yi bacci ba ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi ka tofa a hannunka sau uku ka shafa wa jikinka ba, ku tunatar da shi. Irin wannan mata Allah zai mata albarka. Allah ka gafarta mana.
آمين.
To irin wannan zuciya mai ambaton Allah ita take ba da natsuwa. Shi yasa duk duniya ba natsatse kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san dalilin da yasa Annabi ya fi kowa natsuwa? Saboda ya fi kowa yawan ambaton Allah. Ya fi kowa yawan ambaton Allah, shi yasa ya fi kowa natsuwa. Allah ka azarta mu da zuciya mai ambatonka.
آمين.
Zuciya ta biyar ita ke cewa alƙalbu taqi. Alƙalbu taqi, zuciya mai taƙawa, zuciya mai tsoron Allah. Wace ce zuciya mai tsoron Allah, zuciya mai taƙawa? Allah ma Allah ya ambace ta a cikin suratul Hajj. Allah ya ce hunafa'a lillahi.
حنفاء لله غير مشركين به.
Aha.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Zalik.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Ya yi dan birni. Wa man yu'azzim sha'air Allah
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى
القلوب. Allah ya ce hunafa lillah, suna masu komawa da mai lamarin su zuwa ga Allah. Gaira mushriki na bi, ba masu yi wa Allah shirka ba, su haɗa Allah da kowa, in ji Allah. Allah ka sa mu zama masu komawa zuwa gare ka.
آمين.
Allah ka tsare mu daga shirka.
آمين.
‘Yan uwa malamai, kada ku sanyi wajen karantar da mutane tauhidi. A sa darussa a masallatai, a sa littattafan da ke karantar da tauhidi, irin su kitabu tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ko irin Fathul Majid sharh kitabut tauhid, ko a sa aqida Wasitiyya na Sheikhul Islam, ko a sa sharh aqida Wasitiyya na Ibn Abil Izz, ko a sa al-Irshad ila sahih al-i'tiqad na Allama Fawzan. A dai samu wani littafin da ke koyar da tauhidi a riƙa karantar da mutane a masallatayya. Wallahi mutane da dama kamar sun gane sunna amma ba su da aƙida. Ya gane sunna, a jira karke gaggawan bashi maki, jira kasuwa ta rawa, bari kasuwa ta kada, sai ya gaishe a gaban boka ko malamin tsubbu yana cewa to abun sai an sa mana hannu. Jira ya samu matsala a wajen aiki, jira ya tsaya takarar siyasa, ka sha mamaki. Bari ya samu wata galle ne yarinya yana so ta ce ba ta son shi, kawai sai ya ga malamin tsubu. To menene amfanin guri na da gafarta malam, ni dai a san yadda za a yi. Ta shigo, in ta shigo kuma a kan ita. Allah ya sa kai ɗin ka kafe.
Gane sunna. Wani malami, wani ɗan kasuwa cikin yan kasuwa gobe ya taɓa zuwa wajena. Ya ce, malam, fa shi har yanzu da sauran aiki. Na ce, menene? Ya ce kasuwa ta samu matsala, sai aka samu wani kwamiti da 'yan kasuwa. Ya ce a ciki kuma har da mutanen mu 'yan izala. Wani za a je Maiduguri a ɗauko maluma, wai su zo su yi aiki domin ciniki ya dawo kasuwa. Ƙasa ba kuɗi, ya za a ciniki ya dawo kasuwa? Na ce, to ya aka yi? Ya ce da maluman suka zo, sai suka ce wanda za a samu wani ƙaton rago sai a yanka. Idan aka yanka wannan ƙaton rago, sai a samu wata mata da ta iya soya nama, sai a bata ta soya ragon nan. Sai a samu wata ƙatuwar balangada sai a juya a ciki, sai a daka yaji ya sha citta da magi, sai a zo sai a barbada a kai. Wai su malaman sai su zage wannan balangarar. Wai kowa idan ya ja aya ɗaya sai ɗauko yankan nama ɗaya sai tura baki. Idan ya cinye sai ya jawo aya ta biyu, sai ya sake lalubo yankan nama ɗaya sai tura baki. Za a wani addu'ar akwai ciwa-ciwa cikin ko babu? Saboda ciwo ya dame ka ko ya dame iyalinka, wannan ba zai zama hujjar da zaka je kai wa Allah shirka ba. Saboda ka shiga talauci ba hujja ne kai wa Allah shirka ba. Jarabawa ce daga Allah, yi ƙoƙari Allah ya baka ikon cin jarabawa ba tare da ta taɓa imanin ka ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi bokan da ka je kana ce kasuwar ka ta dakata, ya farfaɗo da ita kai kuɗi. Shi din ba kuɗi yake so ka bashi ba? In ya sayar da ake yin kuɗi, ya kuɗi mana. A yan wasa da danginsa ba talaka? Me yasa bai mai da su masu arziki ba? Dan me? Ya zai zo ya baka labarin abin da aka yi baya nan ko abin da zai faru nan gaba, kai mahaukaci ka yadda. Kuma kuna cikin magana da shi a ɗauke wutar lantarki, ya fara laliban a shara, bai san za a ɗauke ba. In ya san abin da za a yi sati na gaba, ya kamata ya gane saura minti 2 a ɗauke wutar lantarki, ya kunna fitila kamin a ɗauke. In na ce lafiya ma na ka kunna fitila, ya ce na hango saura minti 5 za a ɗauke wuta ne. Minti 5 dare sai ga ɗauke wuta, sai in sa ran zai iya gaya mun me za a gobe. Amma bai san za a ɗauke wuta ba, muna zaune muna tsakiyar magana, tau a ɗauke wuta, ya ce inna lillahi, haka suke, sai kana nan baka shirya ba. To ƙarya kake, yanzu ma baka shirya ba. Ba wani shirin ne. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka.
Amin.
Hunafa'a lillahi ghayra mushriki da bi. Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya wa Allah shirka, to fa ka'annama karra min as-samai. Wato kaman a saka a jirgin sama sai ya tashi sararin samaniya kafa 37,000, a buɗe windon jirgin ta taga a wurgo ka. Lalle shirka tana da hatsari. Idan aka sai koka daga jirgin sama, kamin ka iso kuma fataka ɗafa ɗairu, a samu wasu wato tsuntsaye su fauce ka su yaga yaga da nama ka kamin ka iso ƙasa. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahih, ko kuma a maka saɓi zarce, wai makaho ya faɗo daga sama ya zarce rijiya. Wannan musifar shirka ke. Allah ya ce zalik wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama alamun addini, su ake cewa sha'air Allah, to fa innaha min taqwal qulub. Wannan alama ne da yake nuna kana da alqalbu taqi, kana da zuciya mai tsoron Allah. Kenan hanyar da ake gane alqalbu taqi shine ta'azimu sha'airillah, girmama alamomi na addini. A dan labarin tambaye ku, mutum yana da gemu sai ya sata. Da Allah wane ne ya sata? Mutumin ne ya sata ko gemu shi ne ya sata? Ba ku an samu laifin mutumin ne ko laifin gemu ne?
To waye ke kika zagi gemu saboda mai gemu ya yi sata? Shi gemu menene laifin shi? Wani ya je ya yi kwartanci da matan mutane, an kamo shi ana duka, sai ka yana da gemu, ka ce da Allah da gemu, sai ka ce gemu bunsuru. Gemu ne ya zina? Gemu ne ya kwartanci? Wane ne ya kwartanci? Eh, to ka zage shi, shi mana ne haɗa ka da maganar gemu? Maƙiyin Allah, inda ba haushin gemu kake ji ba. Mutum da dagaggen wando sai ya je ya aikata laifi, ya yi ta'addanci, laifinsa ne ko laifin dagaggen wando? To me ya kai ka zagi dagaggen wando, maƙiyin Allah, maƙiyin sunnar manzo Allah, maƙiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kenan abin da ake buƙata, mai laifi daban, hukunta shi, amma gemu yana cikin sha'airillah, masallaci yana cikin sha'airillah, dagaggen wando yana cikin sha'airillah. Duk hijabi da mace take sakawa, an kama mace da hijabi ta yi sata a kasuwa, ka ce ana ba hijabin ƙarya, hijabin a'a, maƙiyin Allah, dama can kana da haushin hijabi. In ba haka ba, tambayi sunan ka da zage ta. Hijabi ba shi ya sata ba, ba laifin shi ba ne. Shi alama ne na me? Alama ne na addini. Wallahi wajen zagin gemu ko zagin hijabi ko zagin dagaggen wando, sai ka zama arne ba tare da ka sani ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ban ga ya agaji suna zagayawa karɓar gudunmawa. Ya agaji suna ina? Yan agaji, ku shiga ku karɓi gudunmawa wajen bayan Allah. In Allah ya da babu bari ya mai abubuwan da addini yake buƙata, sai kun ga bayan Allah sun tabbatar da wayannan ayyuka. Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ko kwandala kake da ita ko kucika, ɗauki ka ba Allah, ka jira sakamakon ka wajen Allah ranar tashin alkiyama. Kun sa a cikin mutane akwai wasu mutane da Qur'ani ya tabbatar da munafukai ne. Kun san su wane ne wannan? A su allazina yalmizuna al-mutawwi'ina.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Yawa. Sanda za a je yaƙin Tabuka, sai na Usman ya ce ya ba da raƙuma guda 100. Nawa ake sai da raƙumi a nan Nijar? Raƙumi nawa ake sai da shi? An ce farashi raƙumi ya tashi a Nijar har jaka 300. Jaka wani har kai jaka 500. To kai lissafin raƙumi guda 100, nawa ne kuɗinsu? Da takobi guda 100, da abincin soja 100, da cefanen gidan sojojin su 100, da abincin raƙuman har a je jihadin a dawo, ya ce ya ɗauki nauyi. Annabi ya ce Allah ya maka albarka. Annabi ya sake cewa ba da gudunmuwa, ya ce na ƙara raƙumi 200 da takobi 200 da abincin raƙumi 200 da abincin soja 200 da cefanen sojoji 200. Annabi ya ce Allah saka da alkhairi. Annabi ya ce a kawo gudunmuwa, ya ƙara cewa na ba da raƙumi 300. Ga 100, ga 200, ga 300, ya zama ɗari nawa? Annabi ya ce a ƙara kawo gudunmuwa, ya ce na ba da raƙumi 400. Raƙuma nawa kenan? Raƙumi 1000. Raƙuma 1000 Da abincin soja 1000, da cefanen gidan soja 1000, da takobi 1000 da sojojin za su jihadi da shi. Mutum ɗaya ne wannan. Munafukai suna gefe suka kyalkyale dariya, suka ce ƙarya ne, ba don Allah aka yi ba, riya, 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 riya. Ka ji munafikin Allah. Sai na Umar ya ce yaushe na wuce sai na Abubakar, zan ban taɓa wuce shi ba. Ya raba dukiyarsa biyu, ya kawo rabi. Manzo Allah ya ce me ka kawo? Ya ce rabin dukiyata. Iyalanka ba? Ya ce na bar musu sauran rabin ya ishe su. Munafukai suka kyalkyale dariya suka ce kaga da yake cikin jama'a za a yi. Allah da Allah ya ba, riya ne, Allah ne, babu lada, riya ne. Sai na Abubakar ya kawo dukiyarsa duka. Annabi ya ce me ka kawo? Ya ce dukiyata gaba ɗaya. Me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Munafukai suka tafa suka ce ƙarya ne, riya ne, ba dan Allah ya ba, ba dan Allah ya ba da ba. Can sai ga wasu talakawa, su ko ɗan dabino suke da shi a tafin hannu. Suka ɗan ɗebo dabino suka kawo, suka ce to mu ga ɗan abin da muka mallaka, a ɗan raba wa sojoji ko ƙwara ɗaya, wanda ya samu ya samu. Manzo Allah ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Munafukai suka tafa suka tuntsire da dariya suka ce inna Allah ganiyun an sadaqati haza. Me Allah zai da sadakar dabino? Saka ka rasa me zaka ba Allah sai yan dabinai. Wannan ya bar da yawa ya ce riya ne. Wannan ya ba da kaɗan ya ce me Allah zai da kaɗan. Wanda ya ba da da yawa bai iya ba, wanda ya ba da kaɗan bai iya ba. Wa ya iya? Shi ya iya, shi da bai ba da ko ƙwandala ba. Ko ku rinƙa lura, duk wanda kuka ji ya cika surutu akan gudunmuwar da ake karɓa ta aikin addini, shi bai ba da ba. In ka da ya ce, to abin da ba mu gane ba, wa'azin kamar na sayarwa, duk yanda ka je sai a ce wai sai ka kawo taimako. Mutum har ya gaji, da za ka bi tarihi sai ka samu bai taɓa ba da ƙwandala domin Allah ba. Ya ku bayin Allah, ‘yan agaji, ku zagaya, duk abin da Allah ya baka cire ka bayar. Gobe ma samu wani abin da za ka zo ka ba da, kamar yadda Sayyidina Usman ya bayar, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kalli Sayyidina Usman ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau har Usman ya mutu, duk abin da ya aikata ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. Sai ya shiga aljanna. Allah ka ba mu ikon koyi. Kenan alƙalbu taqi ita ce zuciya da ke girmama alamomi na addini. Malamai suka ce yana daga alƙalbu taqi, alamun alƙalbu taqi, a same ka kana girmama malaman sunna da jagororin addini. Girmama me? Malaman sunna, limamai na sunna, girmama alamomi mahaddatan Alƙur'ani mai girma, mutunta su da darajanta su, girmama jagororin addini, shugabannin addini, shugabanni da ke jagoranci ana ayyukan alkhairi irin wannan, shugabanni da maluma masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah da manzansa. Yana daga alamun alƙalbu taqi a samu kana ganin girman su, kana ganin darajar su. Duk wanda kuka ga bai ganin darajar malaman sunna, bai mutunta su, bai kimanta su, alama ce da take nuna bai da rabo a wajen Allah. Alama ce. Kun san dalili? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al'ulama warasatul anbiya. Malamai su ne magada ne, magadan annabawa. Duk wanda kaga bai darajar malamai, bai ganin girman su, bai kimanta su, zai iya cin mutuncin su. Da ya zo zamanin annabawa sai ya ci mutuncin annabawa. Alama ce. Shi malami in ka zubar da mutuncinsa, mutuncinsa ba zai zuba shi kadai ba. Kun san dalili? A bakin wa ake jin? A bakinsa zai fada bai da mutunci. To in ya fada la ala Allah da qala Rasulullahi, ba za ka yi daraja a idanun mutane ba.
Zagi, je ka yi ka samu sakamakon ka a wajen Allah, amma ka shaidinka da zagin malaman sunna. In za ka ci ƙasa, ban hana ka ba, amma ka shaidinka da cin ƙasar shuri. Idan ka ci ƙasar shuri, wata rana sai ka shura. Luhumul ulama masmuma. Naman malamai dafi ne da shi. Naman malamai akwai dafi, akwai poison. In ka ci, ka ci bala'i. In ba za ka yi cewa Allah ya musu albarka ba, kama bakinka. Kama mai? Kama bakinka. Ku lura, ko ɗalibai da suka taso daga baya aka wanke kwakwalensu, ba su da aiki banda zagin malaman sunna. In tambaye ku tsakaninku da Allah, dukkanin su wa kuka ga Allah ya sa wa ilimin sa albarka? Wa kuka gani? Za ku ga alalace har abada kuma zai albarka. A hakan alalace zai ƙara rayuwarsa ya mutu a lalace. Saboda ya ci nafi, ya zagi malaman sunna. Duk malamin da ya tara irin waɗannan ɗalibai yana koya musu zagin malaman sunna, ka kalli malamin, za ka ga annurin musulunci da annurin sunna Allah ya cire a fuskarsa. In ka kalli fuskarsa, yadda ka san fuskar ɗan caca, ka za ka fuskarsa ta zama. Ai ban san su ba, amma ku je ku duba ku gani duk inda kuka same su. Za ga annurin musulunci Allah ya cire daga fuskar shi. Girmama malamai na sunna da darajanta su yana daga girmama addini, yana daga alamun darajanta addini, yana daga alamun alƙalbu taƙi, zuciyar da ke cike da tsoron Allah. Kuma irin wannan zuciya ita ce Allah yake sanya wa mai ita albarka. Allah ka sa mana albarka.
Amin.
Me yasa nake gaya muku wannan? Ma'aikatan gwamnati suna yajin aiki ko ba sa yi wani lokaci? Wallahi da malaman sunna za su yi yajin aiki su daina wa'azi da karantarwa, to watakila Allah ya tashi kiyama. Dan musifar da duniya za ta shiga ciki, Allah kadai san iyakarta. Daga nan da ake daina cewa qala Allahu qala Rasulullahi, to musifa ta shigo cikin al'umma. Daga nan da aka rasa malaman sunna masu cewa Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga nan da aka rasa waɗannan fitilu masu haska wa duniya, daga nan da aka rasa su, to duniya ta shiga musifa, ta shiga bala'i. Allah ka ƙara wa malaman mu albarka.
Amin.
Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Ya Allah, ka gani ba su da lokacin tarbiyyar 'ya'yansu, Allah ka tarbiyyaci 'ya'yansu. Allah ka sa wa zuri'arsu albarka. Tsakaninku da malamanku ku yi musu addu'a, ku yi musu fatan alkhairi. Wannan shine abin da Allah ya ɗora muku a kansu, kuma alama ne na zuciya mai takawa da tsoron Allah. Yana daga cikin sha'airillah da aka ce wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sai zuciya ta cikon shida. Mun ce zuciya rayayya ta kasu kashi shida. To sai ta shida ita ce alƙalbul hadi, zuciya shiryayya mai shiryarwa. Wata zuciya ce wannan shiryayya mai shiryarwa? Alƙalbul hadi. Ana rama da kaso ta gabo. Allah ya ce wa man yu'min billahi.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر
Wa man yu'min billahi yahdi.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, yahdi qalba, Allah zai shirye da zuciyar shi. Allah zai mai zai shirye da zuciyar shi. Zuciya shiryayya mai shiryarwa ita ce zuciyar mai imani. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yace ittaqu firasatal mu'min fa innahu yara bi nurillah. Ku ji tsoron hasashen mai imani. Mai imani yana kallo ne da hasken Ubangiji, saboda Allah ke shiryar da zuciyarsa. Da aka ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Sheikh Kishki, wani babban malami makaho a ƙasar Masar, ya yi gwagwarmaya ta addini.
Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ka gafarta mashi.
Amin.
Ya kawo wata kissa da ta faru a cikin wata kudubarsa a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Aliyu a zamanin Sayyidina Umar yana khalifa kenan, bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar Sayyidina Abubakar. Waye biyo bayan Sayyidina Abubakar? Shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana khalifa. Sayyidina Aliyu sai mafarki. Kun san mafarkin da yayi? Sai ya mafarki suna sallah a nan masallacin Annabi, Annabi yana musulmanci. Annabi ya daɗe da mutuwa lokaci. An yi sallar asuba an gama, sai suka fito bakin masallaci suna tsatsaye ana gaggaisawa. Sai ga wata tsohuwa ta zo da wani ƙoƙo a hannunta, ƙoƙon dabino ne a ciki. Da tsohuwar ta zo sai ta miƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ba cikin mafarki da yake gani abu. Ta ce hazihi hadiyatun laka ya rasulullah. Ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadaya ce na kawo maka. Ta kawo annabi hadaya ta dabino. Annabi yana cin kyauta amma baya cin me? Baya cin sadaka. Manzo Allah da ya karɓi wannan hadaya sai ya ɗau dabino ƙwara ɗaya a ciki sai miƙa wa Sayyidina Aliyu a cikin mafarki. Sayyidina Aliyu sai ya sa dabino a baki, sai ya ji bai taɓa jin dabino mai zaƙin dabino ba. Sai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarkin ya ce ma ahalaha ya rasulullah, wace irin dabino ce mai zaƙi haka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce zidni, ya manzon Allah ka ƙara mu. Kamin annabi ya ƙara masa sai farka daga baccin. Ya yi ya farka. Yana farkawa sai ya ana kiran sallah, sai ya alwala, sai tafi da sai tafi masallaci da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je sai samu khalifa shi yake limanci, sai na Umar shi yake limanci. Yanzu an yi sallah an kammala, sai suka fito da suna tsaye tare da Sayyidina Umar da wasu daga cikin sahabbai. Sai Sayyidina Ali ya ga wani abun mamaki. Kun san abin da ya gani? Tsohuwar nan da ya gani a cikin mafarki ta kawo annabi dabino, sai ya ga tsohuwar tana zuwa da wannan kokon na dabino a hannunta.
Allah.
Ya ce yana kallon abun mamaki. Tsohuwa tana isuwa sai ta miƙa wa Sayyidina Umar, ta ce hazihi hadiyatun laka ya amiral mu'minin. Ya amiral mu'minin, hadaya ce da kawo maka ta dabino. Sai da Aliyu ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ana miƙa wa Sayyidina Umar, sai ɗauki dabino ƙwara ɗaya sai miƙa wa Sayyidina Aliyu. Sai da Aliyu ya ce da na sa dabino a baki sai na ji dabinon da zaƙi cako-cako irin wanda na ji a cikin mafarki. Sai na kalli Sayyidina Umar na ce ma ahalaha ya amiral mu'minin. Da za a mafarki ya ce ma ahalaha ya Rasulallah. Yanzu kuma sai ce me ma ahalaha ya amiral mu'minin. Wani irin dabino ne mai zaƙi haka ya amiral mu'minin? Sai ya ce zidni, ƙara mu. Da sai na mara kalle shi kusan me ya ce? Sai ya ce lau zadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la zidtuka ya Ali. Sai ya ce yi haƙuri, da annabi ya ƙara maka ni ma da na ƙara maka. Sai ya Ali ya shiru, ya da kai kalli sai na Umar ya ce a qala'atal gaiba ya amiral mu'minin, ka tsinkayi ilimin gaibi ne ya kai amiral mu'minin? Sai da Umar ya kalle shi ya ce kalla mattala'atu ala al-ghaib. Ya ce ina ni ban kai ba, ban tsinkayi ilimin gaibi ba. Sai ya ce walakin al-mu'min idza akhlasa qalbahu lillah asbaha yara bi nurillah. Yace sai dai mai imani idan ya tsarkake zuciyarsa zuwa ga Allah Sai ya wayi gari yana kallo da hasken Ubangiji. Sai Sheikh Kiski yake karanta wancan hadisi na ɗazu, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yara bi nurillah. Ku ji tsoron hasashen mai imani, domin mai imani yakan gani da haske na Ubangiji. Sai ga mai imani ya faɗi magana, kuma Allah in ya ga dama cikin kwasa sai ga ya tabbatar da ita. Ku kalli Sheikh Muhammad Awal Albani Ash-Shahid, Ash-Shahid. Wai yanzu suna da bai aka samu, hatta wannan bawan Allah da ya shahada ba su daina zagi shi ba. Wannan bawan Allah da ya shahada ya ƙara rayuwarsa yana karantar da sunna. Yanda zai mutu ma sai da ya karantar da Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wanda zai samu shahada ma sai da Allah ya haɗa masa Bukhari da Muslim a ranar kamin ya mutu. Amma sai a samu wani yaro ɗan dagaji a nan ya mai alazane kawai wani sakarai wani yaro haka sai dai kai shi wancan malamin ɗan wuta ne, shi shine ɗan aljanna. Wancan ɗan bid'a ne, shine Ahlus sunna. Shek Awwal Albanin Zaria, in kana sauraron kase kase ɗinsa da ake sakawa a intanet, ya yi maganganu da yawa ya mutu. Bayan mutuwarsa kuma duka Allah ya tabbatar da maganganu. Wani abin ba za ka gane ba saboda ba a Najeriya kake ba. Saboda ba a kake ba? Ba a Najeriya kake ba. Ya yi maganganu da yawa, wallahi sai kai mamaki. Dole ka yadda firasa ce, Allah ne ya haska masa zuciyarsa. Allah ne ya haska masa zuciyarsa. Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano ya yi wasu maganganu a rayuwarsa da za su baka mamaki. Bayan mutuwarsa Allah ya tabbatar da maganganu. A shahid, mahaddacin Alkur'ani mai girma, wanda ya ƙara rayuwarsa yana gwagwarmaya da yan bidi'a, yana karantar da sunna, yana karantar da tauhidi. Ba daren da jemage bai gani ba, ba gwagwarmaya da ba a yi ba. Ya zo kuma ya samu shahada. Shahadar ma Allah ya bashi ita ranar Juma'a. Ranar Juma'ar ma ana sallar asuba. Sallar asuba din ma shine liman. Allah ka ƙara wa Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo albarka. Ya ce a'ala makanataka ilahu akbaru fan'in bi tibi jiwarihi ya Ja'far. Ya ce qataluka fi baitil ilahi musalliyan tatlu min adh-dhikri al-hakim tuhaddiru tatlu min al-ma'arij kay taqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-ajr. Domin a raka'ar farko da Malam Ja'far yayi, ya karanta suratul Ma'arij daga farkon ta har ƙarshen ta. Shi yasa Dr. Sani yace sun kashe ka cikin ɗakin Allah kana sallah, kana karanta Qur'ani, masallaci ya ɗauki ruri da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kana karanta suratul Ma'arij. Me yasa kake karanta suratul Ma'arij ya kai Malam Ja'far? Kai ta ƙula lana, domin ka isan mana da wani saƙo, akwai abin da kake so ka gaya mana, shi yasa ka karanta suratul Ma'arij. Me kake so ka gaya mana? Kana so ka gaya mana fasbiru sabran jamilan lan yafuta al-abd. Suratul Ma'arij Allah ce fasbir sabran
فاصبر صبرا جميلا.
Allah sai ka ce ya san abin da ke faruwa. Fasbir, yi haƙuri, sabaran jamila, haƙuri mai kyau. Innahum, lalle su a lokacin 'yan ta'adda suna hauro katanga da bindiga a hannunsu. Yarawnahu ba'ida, suna ganin in sun kashe ka kiyaman nan da za a musu sakamako a nesa take. Wa narahu qariba, Allah ce mu kuma muna ganin kiyamar kusa kusa take, za ka kamo su ka kawo su gaban Allah a muku hukunci. Kai za ka ɗauka wannan shine saƙon da Malam Jafar yake isar. Ka ji wata irin muwafaka. Wani mai yana shi ba sun ce da bid'a ne. Dan wuta ne, su ne ya aljanna. Kaga da yake musulunci yana da kawai dan amo da dan duniya, banda yawo da dan littafin shi a hannu, ya fiki fiki da sai ka ce dan wuta. Saura kuma su ce na ce musu yan wuta. Na ce sai ka ce wa ma shi ne ya gane sunna da shi da dan malamin shi. Menene sunna? Shine zagin malaman sunna, shine sunna da ya gano. Ba za ka taɓa ya ce a zuwa taimaki marayu ba, ya za a inganta da'awa, ya za a samar da kafafen ya isar da sako. Shi duk wani harkar addini da ka sani babu da basa a ciki. Shi dai menene in an ce malama ne ce wannan bai da mandiki, malama ne bai iya tajawidi ba, malama ne bai san matsalahu ba, hadisan ma rubabbu ke karantarwa, malama ne bai san tafsiri, malama ai ba balaghi ba ne, ba balaghi ba. Malama ne kai kuma shi wannan ikrani ikrani, malama kai kuma wannan saruri saruri. Shi iya aikin da ke wa addini jira. Allah ka raba mu da tabiya. Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Wanda ya imani mai kyau, imani da Allah, Allah yakan shiryar da zuciyarsa. Allah ka shiryar da zuciyarmu.
آمين.
Waɗannan su ne zuciya rayayya, malamai suka ce ta kasu kashi shida, kamar da Alƙur'ani mai girma ya ambata. Waɗannan su ne rayayyun zukata. In ka samu kanka ɗaya daga cikin wannan, to ka gode wa Allah. To akwai lalatacciyar zuciya, malamai suka ce su kuma sun kasu kashi bakwai. Eh, na san ban da lokaci, nan zan dakata. In Allah ya ba mu iko wani lokaci ko wata rana a ta wazi har safe. Matasan lazarai kun shirya a ta bugawa hatta ma da rai fajar, ba za ku tashi ba. Wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana raba da gudu su duk goraye ne. Ga wani goro ta hatsa yake kara har dubu biyu, Allahu akbar. To ya san in an tashi ma ya koma gida da nan ɗin da gidan duk ɗaya, ko makafi sun yi dare. Saboda ka ta wazi da safe dai yayi masu mata kafar angulu. To nan gurin za a dakata. Goro ya koma wajen tsohuwar katifarsa, mai mata ya je kusa da iyali ya taya ta yi wa Annabi Muhammadu salati. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yin sai yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk
ختامه مسك.
wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس.
fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.